Tun ƙuda yana yaɗa kwalara, tafiyar za ta yi tafiyar da wannan matsalar ta yi kaɗan. Gwargwadon laifin da ake wa Allah ba zai ƙyale mutane a cikin wannan yanayin ba. To sai ka ji bama-bamai sun fara tashi, sai ka ji ɓarayin daji sun bayyana, sai ka ji satan mutane, sai ka ji kaza, sai ka ji kaza, sai ka ji dala tana karyewa, sai ka ji kayan masarufi suna tsada. Ga dukkan mai imanin da ya san Allah, shirka ke jawo waɗannan. Wani zai ce maka ai azzaluman shugabanni ne. To su kansu azzaluman shugabannin waye kawo su? Shirka ce ta jawo. Domin Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirin alal mu'minin sabila. Ba yadda Allah zai bawa muzumin banza dama ya cuci mutumin kirki, in dai mutumin kirkin na gaske ne. Matukar muka zamo nagari, matuƙar muka kyautata, matuƙar muka bi Allah sau da kafa, matuƙar muka tsayi da tauhidi, muka guji shirka, wallahi sai an ce wani azzalumin shugaba ya zo ya shugabance mu, ya ce ba zai iya ba. Sai mun zame masa dodo. To amma ba yadda za a yi kana saba wa Allah ka ce al'amuranka za su gyaru. Ba yadda za a yi kana ja da Allah ka ce za ka ci arzikin Allah, ka ce za ka zauna lafiya. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu gwada wannan misalin a kankin kanmu, ba ma Ubangiji ba. Yanzu a gidanka kai kake ba da kuɗin cefane, kai kake ciyarwa, kake shayarwa, kake tufatarwa. In ba a da lafiya wajenka za a zo a karɓi kuɗin magani, sai wani ya maka tawaye, kuma sai ya zauna lafiya? Ai sai ya gani a ƙwaryar tuwansa. Duk wanda ya ce zai ja da kai alhalin kai kake masa wannan, to kai ma sai ka riƙe masa tattalin arziki, sai ka tsuke masa bakin aljihu. To ina ga Allah subhanahu wataala, wanda shi ya halicci komai. Kai da ka hana wani daga cikin mabiyanka ko na ƙasanka walwala saboda ya saba maka, ba fa halittarsa kai ba, amma shi Allah halittar ka yayi. To kake jin kai za a saba maka ka ɗau mataki, shi Allah a saba masa ba zai ɗau mataki ba? Haka ya ƴan uwa, mu yi hattara. Ubangijinmu bayi da buƙatar komai a wajenmu, mawadaci ne ta dukkan fuskar wadata, amma ya tsara mana rayuwa yadda za mu ji daɗinta, ya tsara mana rayuwa yadda za mu zauna lafiya, ya tsara mana sabubban samun nasara da kuma sabubban da za su kai mu zuwa ga halaka, kuma ya mana bayanin kowanne. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun nuna wa ɗan adam tafarki, ko dai wanda zai biya ji daɗi, ko wanda zai biya butulce ya sha wahala, shi ya jiyo. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. In kun yi nagari kanku, in kun ƙi kanku. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Wanda ya nagari kansa, wanda ya saba kansa, Ubangiji baya zaluntar bayi. To matuƙar za mu bi sunnar Allah ta ka'idar da ya shimfiɗa mana, ta ga yadda za mu bi mu rayu, ga yadda za mu bi mu ji daɗi, ga yadda za mu bi mu ci arzikinsa, ga yadda za mu bi mu kauce wa dukkanin wata matsala, to in muka yi haka za mu zauna lafiya. Amma wallahi in muka ƙi, duk wata dabara da muke jin za mu bi ba za ta taɓa fitar da mu ba. Dabarar ɗan adam bata isa ta yi wa ɗan adam gata ba. Dabarar ɗan adam bata isa ta gano wa ɗan adam alkhairai ba. A'a, sai ubangijin da ya ɗan adam. Daka idan ɗan adam yana so ya zauna lafiya, yana so ya rayuwa mai albarka, yana so ya guje wa dukkanin wata matsala, to ya imani da ubangijinsa, ya bi ka'idojinsa. Kuma wata hikima ta Allah, gwargwadon kwatantawarka gwargwadon yadda Allah zai ɗauke maka matsala. Yanzu wani zai iya samun ɗebe tsammani ya ce, to malam, wannan maganar da ake, yaushe za mu gyara? Za a gyara. Gyaran shine ni in fara, kai ka fara. Amma ka'idar Allah, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Duk matsalar da za mu shiga, Ubangiji ba zai taɓa sauraron mu ya yaye mana damuwa ba sai in mu ne muka gyara da kanmu. Kuma gyaran nan yana farawa ne daga ɗaiɗaiku. Idan mutanen unguwarku suka ƙi, kai kai, sai Allah ya fitar da kai daga cikin su. Duk wahalar da suke ciki sai kaga kai banda kai, sai dai labari. In mutanen local government ɗinku suka ƙi, kai ka gyara, ko ƴan unguwarku suka gyara, iyaku sai Allah ya ɗauke muku matsalar. Wannan yana faruwa a rayuwa, sai kaga duk mutane suna cikin musiba, amma wani shi sai dai labari. Gwargwadon yadda ka sasanta da Allah, gwargwadon yadda zai fitar da kai daga matsala. Amma idan duk kuka haɗu, kuka haɗa baki, kuka haɗa kai za ku saba wa Allah, to zai saukar muku da musiba kan mai uwa da wabi, ba zai saurara wa kowa ba. Domin Allah bai da ɗa a duniya, ballantana ka ce in ya kashe wani ɗansa ya kashe. Allah bai da suriki a duniya, ballantana ka ce in ya kashe wani surikinsa ya kashe. Duk bayin da suke duniya bayinsa ne, alaƙarsa da su iri guda ce, alaƙar su bi shi, ya yi musu abin da ya ce zai musu in sun bi shi, su saba masa, su ki cika masa alƙawari, shi ma ya ki cika musu alƙawari, domin ya kafa musu sharaɗi: aufu bi ahadi ufi bi ahadikum.
In kun cika nawa alƙawarin, zan cika muku naku. Daka ya ƴan uwa, mu dawo cikin hayyacinmu, mu dawo jikinmu, hankalinmu ya dawo jikinmu. Da yawa daga cikin mutane idan ana wannan abin da kullum suke kallo, ai Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, ba ta da addini, kowa ya abin da ya ga dama. Da bambanci tsakanin wanda bai yi alƙawarin zai bi Allah ba da kuma wanda ya yi wa Allah alƙawarin zai bi Allah. Kafiri daman shi bai yarda shi musulmi ba ne ba, sai Allah ya ƙyale shi, kuma daman ya gaya mana duk abin da ya masa zai biya shi a duniya, ba zai je lahira da komai na lada ba. Da haka idan kafiri a duniya yayi wani abin alheri, sai Allah ya biya shi a duniya, ya ɗauke masa matsala a ɓangaren sa, ya zama su bama bamai kila baya tashi a yankin su, ya zama su suna cikin yalwar lafiya, suna cikin yalwar arziki. To amma kai fa kana da alƙawari tsakaninka da Allah, zaka bi shi a duniya kuma zai biya ka a lahira, ya ji yadda kai daɗi a duniya kuma ka je lahira ka shiga aljanna, sai ka karya wannan alƙawarin, to dole ne ka ga matsala. Su ku kafirai tsammanin su yadda suka ji daɗi a duniya, in sun je lahira kuma nan ma za su ji daɗi. To alhalin kuma al'amarin ba haka ba ne ba. Shi yasa Allah ya ce a ranar lahira za su zo da nufin za su ji daɗi, da nufin za su karɓi lada na abubuwan da suka yi a duniya. Zaka ga wani kafiri ya zo garin musulmi ya gina gidauniyar taimakon marayu, ya zo garin musulmi ya gina makaranta yana ba da ilimi kyauta. Shi Allah baya zalunci, in dai kai mai kyau sai ya biya ka. To a ranar lahira sai ya tsammanin cewa zai samu lada. Yayi musulmi sun ce in an yi sadaka Allah yana ba da lada, to amma sharaɗin ai sai ga wanda ya yi musulunci, sai ga wanda ya yi agreement na yarjejeniya tsakaninsa da Allah cewa zai bi shi. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce a ranar lahira, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, gaya musu ranar da za a yi baje kolin kafirai a gaban wuta. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, sai a ce duk daɗin ku kun gama cinye shi a duniya. Wastamta'tum biha, a can kuka more kuka gwangwaje. Fal yawma tujzauna azabal huni, yau kan ba abin da za mu yi muku sakayya da shi sai azabar wulakanci. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Saboda girman kan da kuka rinƙa wa Allah a duniya, a ce da ku ku sujada ku ce ba za mu ba, a ce da ku Allah ɗaya ne ku ce ya za a yi Allah ya zama ɗaya, ba mu yadda ba. Irin wannan girman kan da kuka yi ta yi, wa idza qila lahum irka'u la yarka'un, wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura, da ire-iren wannan. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce al yawma tujzauna azabal hun, yau azabar wulakanci za mu sakanka muku da ita, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al haqqi wa bima kuntum tafsukun. Amma shi mumini zai je lahira da sa ran zai samu alƙawarin da Allah ya masa na cewa in yayi imani yayi aiki na gari, Allah zai masa kaza, zai masa kaza. Innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabbah. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. To amma sharadin fa imani nagari, ba imani na bogi ba, aiki nagari ba bid'o'i da son zuciya ba. Da haka ya kamata mutane mu gane, mu fahimta, mu sani cewa Ubangijinmu yana magana da mu ga magana ta gaskiya, magana ta adalci, maganar da babu yaudara a cikinta, babu kuma tashin alkawari. To da haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fassara wa sahabbai me ake nufi da shirka, me ake nufi da zalunci. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm, zalunci shine shirka. Da haka wannan aya ta raba gaddama ne tsakanin Annabi Ibrahim da mutanansa lokacin da suka rinka tsoratar da shi, suka rinka masa barazana, zami maka kaza, zami maka kaza idan ka ce Allah kaɗai za a bautawa, in dai kana kushe gumakanmu, in dai kana kushe allolinmu. To shine Allah subhanahu wataala ya sa Annabi Ibrahim ya mayar musu da martani. Wa hajjahu qaumuhu, mutanansa sun yi jayayya da shi. Qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan, ya ce yanzu za ku rinka jayayya da ni game da sha'anin Allah bayan ni ya shiryar da ni. Wa kaifa akhafu ma ashraktum, ta yaya ma zan rinka jin tsoron shirka ku da gumakanku da duk wanda kuke bawa matsayin Allah koma bayan Allah. Wala takhafuna annakum ashraktum billah, alhalin ku din ba kwa jin tsoron laifin da kuke na yi wa Allah shirka.
To da haka wanda ya kamata ya zama jarumi shine wanda ya tsayu da tauhidi, amma ba wanda yake shirka ko yake biɗa ko yake son zuciya ba. Da haka Annabi Ibrahim ya ce wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Yo wane ne daga cikin jama'un nan guda biyu ya kamata ya samu confidence, ya samu ƙarfin gwiwa da jajircewa da jarumta tsakanin mai shirka da kuma mai tauhidi, tsakanin wanda ya ƙiya bawa Allah haƙƙinsa da kuma wanda yake bawa Allah haƙƙinsa na kaɗaitawa? Sai Allah ya bada amsa da kansa, sai ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulm, basu cakuɗa imaninsu da zalunci ba, shine shirka. Za su yi rantsuwa su rantse da wani Allah, shirka ce. Za su faɗi su kira sunan wani Allah, shirka ce. Za su yi roƙo a madadin su roƙi Allah kai tsaye, su je kabarin wani shehi ko wani waliyi, shirka ce. Duk waɗannan suna daga cikin dangogin shirka. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk waɗanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imanin da shirka ba. Mu lura da kyau anan, wannan ya nuna maka cewa mutum yana iya da'awar yayi imani kuma a lokaci guda yana shirka. Dan kada wasu su rinka ɗauka cewa shirka da tauhidi daban ne, ba a samun tsaka-tsaki. Ana samun tsaka-tsaki. Mutumin da shi ba mushriki ba tsantsa, ba kuma mai tauhidi ba tsantsa, haɗawa yake yi. Yayi zikirin la ilaha illallah kuma buƙata ta taso masa ya tafi kabarin shehi. Yayi zikirin la ilaha illallah kuma zai faɗi ya kira sunan waliyi. Amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, sun yi imani ba su haɗa imanin da zalunci ba, ashe ana haɗawa. Shi yasa Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawa ko sun ce sun yi imani da Allah, ƙarya suke, suna shirka. To sai Allah ya nuna mana matsalar rayuwa ba ta samun nau'i biyu. Nau'in kafirai tsantsa, matsalar rayuwa ba ta fiye samun su ba, saboda su ba su shiga yarjejeniyar ba. Matsalar rayuwa ga masu tsantsar tauhidi, wannan ba za ta same su ba, saboda su sun shiga alkawari da Allah kuma sun riƙe ka'in da na'in. Amma ina ake samun matsalar rayuwa? Waɗanda suka haɗa. Amanu wa labisu imanahum bizulm, sun yi imanin amma suna haɗawa. Yanayin da muke ciki a yau, wanda mafi yawan masu wannan sifar su suka fi yawa a cikin mu a yau. Za su yi da'awar imani amma za su yi shirka. Za su yi da'awar imani amma za su ɗauki haƙƙin Allah su ba wani, ko annabi, ko shehi, ko waliyi, ko ma waye. A wani wajen zaka ga abin da kiristoci suke ko mushrikai suke 100% shine abin da suke yi. In ta juya musu kuma sai kaga suna yin irin abin da musulmi suke yi. To duk wanda ya sifantu da wannan sifa ya sani ya taro wa kansa match, ya taro wa kansa matsala tsakaninsa da Allah. Idan ka ce baka yi, an san baka yi. In ka ce kana yi, to ka yi da gaske. Ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. To da haka ya ƴan uwa, shirka da haɗa ta da tauhidi shine ummul aba'isin jefa mutane a cikin dukkanin wata matsala, musamman matsalar tsaro, musamman matsalar kuncin rayuwa. Da haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya fayyace wa mutanensa labari filla filla, dalla dalla: allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wannan aya malamai suka ce tana daga cikin ayoyin da suke faɗa ta goma shi na tauhidi. Matuƙar kayi tauhidi na gaskiya, to zaka fita daga cikin matsalolin rayuwa. Da haka wannan ayar tana nuna mana falalar tauhidi ne, sannan a lokaci guda kuma tana nuna mana haɗarin kishiyarsa wanda shine shirka. Matuƙar zaka yi shirka, wallahi ka shiga ƙofar rayuwa kuma shiga ta dindindin da babu fita. Domin Allah subhanahu wataala yayi ta gaya mana illoli da musibu da bala'ai da haɗurɗura da shirka take jawo wa ɗan adam. Allah ya tsare mu. Da haka duk wanda ya tabbatar da tauhidi zai ci gajiyar tauhidin sa gwargwadon abin da yayi. Malamai suka ce anan kalmar al'amnu sai aka kawo ta da ma'arifa, alif da lam: allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al'amnu. Al ɗin nan da aka sawa amnu, suka ce liyashmula, dan ya game al'amnu dunyawi wal ukhrawi, aminci na duniya da aminci na lahira. Duk mutumin da yake tauhidi ba shi ba matsalar rayuwa, ba shi ba matsalar barzahu, ya kwanta a kabari ya samu matsala, wallahi babu. To haka nan ba shi babu matsalar tashin alkiyama. Wahum min faza'i yawma idhin aminuna. Duk firgicin da za a yi a wannan rana, shi yana cikin kwanciyar hankali, bai ma san an yi ba. Kamar yadda yace innal ladhina sabaqat lahum minnal husna Ulaika anha mubadun, waɗanda muka riga muka yarjejeniya da su ta alƙawari na za su yi tauhidi, mu kuma za mu tsare su daga matsaloli, to anha mubaduna, nesa suke da wutar jahannama, kwata kwata ba za su yi kusa da ita ba. Ubangiji ya ce la yasma'una hasisaha, tartsatsinta ma ba za su ji ba. Wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun, duk abin da zukatansu suke sha'awa za mu ba su kuma za mu dawwamar da su a ciki. La yahzunuhumul faza'ul akbaru, babban firgicin nan na bindigar duniya da rushewarta da rugujewarta ba zai shafe su ba. Wa tatalaqahumul mala'ika, mala'iku ne za su rinka zuwa suna taro su, suna tarbo su, suna cewa da su hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun, ku sha shagalinku, wannan ita ce ranar da aka yi muku alƙawari za ku gamu da ita, ranar kwanciyar hankali, ranar fita daga dukkanin wata matsala, ranar da ba ku babu shiga takaici, babu ku babu damuwa. To da haka wannan yake nuna mana da aka ce za a samu aminci ba iya duniya ba, har a barzakhu, har kuma a filin tashin alkiyama, daga nan mutum har ya isa aljanna. Malamai suka ce Allah ya yi ta buga irin wannan misalai a cikin Alkur'ani mai girma da ingantattun hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kissoshin annabawa a wajaje da dama. Daga ciki Allah ya ce walau anna ahlal qura, da a ce mutanen kowane gari, Kano ne, Sokoto ne, Katsina ne, Kebbi ne, Zamfara ne, ko ma ina ne, amanu za su yi imani, wattaqau, su kiyaye dokokin Ubangiji gwargwadon iko, lafatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarkatun sama, sai sun yi ta cin arzikin Allah da zai rinka sakowa daga sama. Ai ta ruwa, ruwa mai albarka, ruwan da zai fitar da amfani, ba ruwan da zai rinka rusa gidaje yana ambaliya yana tafiya da dukiyoyi ba. Walakin kazzabu, sai Allah ya ce matsala shine sun ƙaryata, ko dai bilisanil hali ko bilisanil maqal. Wasu sun ce ƙarya ne da bakin su an ji, wasu kuma sun ce ƙarya ne aikin su ne yake nunawa, da baki ba su ƙaryata ba. Duk mutumin da ya ce yayi imani da Allah amma ya ƙi ya tsaya yayi abin da ya kamata, ya ƙi ya tsaya ya kyautata aqidarsa, ya kyautata tauhidinsa, ya bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya ƙaryata Allah, amma ba da baki ba sai dai da aiki. Domin da yawan mutane ya nemi musu nauyi su ce Allah abin da ka faɗa ƙarya ne a baki, amma kuma aikinsu zai nuna maka haka ne, ba su yadda ba, sun ƙaryata. Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Allah ya ce mu kuma sai muka kama su sakamakon miyagun ayyukansu. Jamaluddin Al-Qasimi, Allah ya ji kansa da rahama, yana faɗa a cikin littafin sa na tafsiri Mahasinut Ta'wil, ya ce kamar yadda wani ɓangare daga cikin mushrikai suke aikatawa, sai ya ce haifu yaz'umuna annahum yu'minuna billah, waɗanda suke riya cewa sun yi imani da Allah, ba fa wanda suka ce ba su yadda ma da Allah ba, a'a, al-fariqul mushriku haythu yaz'umuna annahum yu'minuna billahi azza wajal, yadda waɗanda suke riya cewa sun yi imani da Allah amma tare da haka mushrikai ne suke yi. Wa anna ibadatahum lil asnami, sukan ce bautar da suke yi ga shehunnai, ga kaburburan waliyai, min tatimati imanihim, wai wannan ma cikar imani ne. Mutum ka samu yana aikata wata gagarumar shirka, an masa magana ya ce to ai ma cikar imani ne, ai ma kaza kaza, ya hauka maka ma da zille zille. Abin da an sani shirka ne karara, ka je kabarin wani shehi kana gaya masa buƙatarka, me bambancin ka da wanda ya tsaya a gaban sa kandami na gunki yana gaya masa buƙata? Duk ɗaya ne. Domin ba wai su abubuwan da kaiwa ake kallo ba, abin da kai shi ake kallo. Ka je ka roki wani Allah a gindin kabari, shi kuma ya roki wani Allah a gindin itace. Duk wani Allah kuka roƙa, da na kabarin da itacen duk ba Allah ba ne, duk ba a roƙon su wannan abubuwan. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kada ka yadda ka kira wani Allah wanda ka san ba zai amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba ko ya kawo maka da cuta. Ko waye wannan min dunillahi, ko annabi ne ka kira shi kace yayi maka kaza abin da Allah ke yi, wallahi shirka kai. Kiristoci ai annabi Isa suke kira. Isa ba annabin Allah ba ne, amma hakan ya hana a ce da su mushrikai. Yahudawa annabi Uzairu suke kira, Uzairu ba annabin Allah ba ne, amma haka ya hana a ce da su mushrikai. Mushrikan Makka daga ciki akwai masu bautar Jibrilu, Mika'ilu, Israfil. Mala'iku suke bautawa, tsarkakan bayi, la ya'suna Allah ma amarahum. Amma duk da haka Allah ya kira su da suna mushrikai, saboda kiran duk wanda ba Allah ba, a inda Allah za a kira sunan wannan abin shirka. To amma yau a Najeriya muna daɗa faɗawa cikin matsalar tsaro, sababbin kaburburan shehunnai na bauta suna daɗa bayyana.
Da sunan karama, da sunan falala, da sunan neman kusanci da Allah. Daman ka ƙyale maganganu na shirka da kafirci da zagin Allah da zaka ji ana tai, wannan haddis wala haraj, sai abin da ka ji. Mutum ya zauna tun da ransa, ɗan adam da hankalinsa da tunaninsa, wani ya harɗe da ƙafa, wani ya zo ya kama ƙafar yana tsotsa, ya kama ƙafar yana tsotsa. Ina hankali na bil adama? Ina imani? Kai ka san duk wanda aka yi wa wannan za a yi masa sujada. Duk wanda aka kama kafarsa aka tsotsa bai hana ba, dan an masa sujada ba zai hana ba. Kuma wannan duk da sunan girmama malamai ne, girmama shehunnai ne, girmama waliyai ne, bal ma kusanci ne ga Allah. Shine Allah ya ce wallazina takazu min dunihi awliya, waɗanda suke riƙan koma bayan Allah da sunan waliyai. Hujjar su tun ajiya da shekaran jiya kuma za ta ci gaba da kasancewa yau da gobe da jibi. In an musu magana sai su ce ma na abuduhum, ba bauta musu muke ba, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, mu so muke su matsar da mu kusa da Allah. Ba wani wanda zai matsar da kai kusa da Allah. Imaninka da aikin nagari shi zai sada ka da Allah. Ubangiji ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina sun tambaye ka game da ni, kace kusa nake da su. Manzo Allah ya ce Allah ya fi kusa da ɗayan ku sama da igiyar takalminsa da kafarsa. Ubangiji ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, mun fi kusa da ɗan adam sama da jijiyar wuyansa talaka. Yanzu ka ce wani zai ɗauke ka ya kai ka kusa da Allah, dan haka ka tsotsi kafarsa, dan haka ka sha ruwan alwalarsa, ko alwalar ma fa bai iya ba. Amma kai saboda jahilci baka gane cewa shi wannan abin a kai shi makaranta ne a karantar da shi. Kuma yanzu wai kai ne kake kiran masu bautar gumaka marasa hankali, masu addinin Hindu, masu bautar saniya, masu duk abu ɗaya kuke yi, me bambanci? Da wanda ya bauta wa mutum, da wanda ya bauta wa saniya, da wanda ya bauta wa alade, da wanda ya bauta wa mala'ika, dukkaninsu sun bauta wa wani Allah. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Daka ya ƴan uwa mu sani, hukuma za ta yi ta yin abin da za ta iya na kawo tsaro, ko da gaske ko ba da gaske ba, amma wallahi bakin zaren tsaronmu shine mu sasanta da Allah, mu daina shirka. Idan kuma mun ce ba za mu daina ba, to mu zuba ga fili ga mai doki na. Allah baya shakka kowa, Allah baya tsoron kowa. Ya riga ya gaya mana, kuma shi alƙawarinsa ba irin na ƴan siyasa ba ne, ba alƙawarin shugabanninmu ba ne, za a yi ba za a yi ba, a'a, zai yi, zai yi. Wa'adallah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Alƙawarin Allah, Allah baya tada alƙawari. Mu sasanta da Allah, mu riƙe tauhidi, mu karantar da al'umma, mu karantar da ƴaƴanmu, mu karantar da iyalanmu. Wallahi summa tallahi duk matsalolinmu ba su wuce kafin kiftawar ido Allah ya yaye su ba. Amma sharaɗi shine sai mun bi ka'ida, mun cika sharuɗa. Ubangiji subhanahu wata'ala babu abin da ya tsana a duniya irin shirka. Babu abin da yake motsa fushin Allah irin ka taɓa masa haƙƙinsa na ka ɗauki wani abu nasa ka ba wani daga cikin bayinsa. Ko wannan bawan annabi ne, Allah yakan yi kishi. In ya tashi faɗa sai ka je ne wa annabin faɗa kamar ba annabinsa ba. Ku ga kiristoci da suke bautawa annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam, da Allah ya tashi faɗa kai ka ce Isa da Maryam su suka ce ai musu. Ubangiji ya ce qul faman yamliku minallahi shay'a in arada an yuhlika al-masih ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Kace da su waye isa ya hana Allah idan ya so ya halakar da Isa, ya halakar da babarsa Maryam da duk halittar da take duniya baki ɗaya, saboda kishin an sa su su zama kishiyoyi gare shi. Da haka Allah baya so. Annabi Isa Allah ya san bai sa a yi masa bauta ba, amma Allah zai faɗi wannan, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, kai ka ce mutane su riƙe ka da babarka abin bauta su bar Allah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Zai ce ya Allah ba zai yi in yi haka ba, ka san wannan ba gaskiya bace, ban yi ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ban ce da su komai ba sai abin da ka umarce ni. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na yi ta tsare wannan, ina sa musu ido tsawon kasantuwata a cikin su. Falamma tawaffaitani, bayan ka ɗauke ni, kunta antar raqiba alaihim, kai ka ci gaba da kula da su. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, idan ka azabtar da su bayinka ne kuma sun yi abin da sun cancanta kai musu azaba. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, idan kuma ka gafarta musu to kai buwayayye ne mai isa mai hikima. Wannan Fa ba dan komai ba sai dan an taɓa Allah, an taɓa shirka, an taɓa haƙƙin Allah, an yi masa shirka. Allah madaukakin sarki ka tsare mu da shirka, ka nesanta mu da shirka da dukkan abin da yake kai mutane zuwa ga shirka na zance ko na aiki. Allah ka kusanta mu da tauhidi, ka sa mu rayu akan tauhidi, mu mutu da tauhidi, mu tashi da tauhidi. Allah ka haɗa mu da dukkanin abin da yake kusanta bayi zuwa ga tauhidi na aiki ko na zantuttuka. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Ubangiji, ka ɗaukaki musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Ubangiji, kada ka canja zukatanmu bayan ka shiryar da mu, lalle kai ne mai baiwa. Yayin uwa masu albarka, Ubangiji yana gaya mana cewa yayi alkawari ga dukkanin waɗanda suka yi imani daga cikinmu suka yi aiki nagari, zai ba su dama a duniya. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu minkum wa amilu salihat. Allah yayi alkawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku kuma suka yi aiki nagari, la yastakhlifannahum fil ardi, sai ya ba su dama a ban ƙasa. Duk damar da kake so Allah zai baka, amma ka riƙi tauhidi. In so kake kai fice a kasuwanci, riƙi tauhidi. Fice a ilimi, yi tauhidi. Fice a ilimin zamani, riƙi tauhidi. Ka gawurta a mulki, riƙi tauhidi. Wannan alƙawarin Allah ne, zai muku haka, amma da sharaɗin ku yi imani, ku yi aiki na gari. Kama stakhalafa alladhina min qablihim, irin yadda ya taɓa yi wa wasu irin wannan alƙawarin kuma ya cika a baya. Ka karanta tarihin mutanen baya, irin yadda Allah ya rinka ɗaukaka masu tauhidi, masu imani da aiki na gari. Kuma ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi tadalahum, kuma sai na ba ku damar ku yi addinin nan naku da na yajje muku shi. Duk barazanar da kake ganin kana fuskanta na rashin samun sukunin ka yi addinin ka, tauhidi ne bai kankama a zuciyarka ba. In ya kankama, Allah zai baka, duk tsoron zai yaye maka shi. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuma yayi alƙawari sai ya yaye mana fargaba, ya maye mana gurbinta da kwanciyar hankali da zaman lafiya da haɓakar arziki da daidaituwar al'amura. Amma sai ce da sharaɗi, ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, sai in kun yarda za ku bauta min, ba za ku haɗa ni da kowa ba, sannan zan muku wannan. Sai ce wa man kafara ba'da zalika, duk kuma wanda ya kafirce mun bayan wannan alƙawari, fa ulaika humul fasiquna, wannan su ne fasikai. Al-Imam al-Baghawi a cikin littafinsa na Tafsirul Baghawi ya kawo asar na Abul Aliya Ar-Riyahi, ya ce sanadiyar saukar wannan aya ta cikin Suratul Nuri, sahabban Annabi sun rayu a Makka cikin tashin hankali, ana kashe su, suna cin ganye saboda musiba. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce idan muka yi kashi, akuya ta yi kashi, ba a bambancewa, saboda abincin da akuya take ci shi muke ci. Amma Allah ya ce ahir, kar su ɗauki ko tsinke, kar su tanka kowa, su dai su yi tarbiyyar imani, su gyara imaninsu, su yi aiki na gari. Kufu aidiyakum wa aqimus sala, ku tsare hannuwanku, ku tsai da sallah. Yace to daga nan da zaman ya ƙi daɗi a Makka shekara 13, sai Allah ya ce da Annabi da sahabbai, ku tashi ku koma Madina. Suka koma Madina, bata canja zani ba, kafiran duniya suka sake haɗa kai suka bi su Madina. Sai da ta kai ya ce ba ma zuwa ko ban ɗaki sai da wuƙaƙen mu a soke a jikinmu saboda tashin hankali. Ba ma iya zuwa gona sai da makami, ba ma iya zuwa kasuwa sai da makami. To shine wasu daga cikin sahabbai suke cewa wai yaushe Allah zai kawo mana yanayin da za mu rinka tafiye-tafiye ba da makami ba, mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali? Sai ga wannan ayat ta sauka: wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku suka yi aiki nagari, la yastakhlifannahum fil ardi, sai ya ba su dama a ban ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya ba wanda suka gabace su dama. Wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum, sai ya tabbatar musu da addinin nan nasu da ya yarje musu su bauta masa da shi, shine addini mai gata. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuma sai ya musanya musu bayan tsoro da aminci. Akwai annabi a cikin wannan al'ummar da ta gamu da waccan gwagwarmayar lokacin da ake cin ganyen nan fa, akwai annabi a ciki, har da shi a cikin wanda ake cin ganya. Amma saboda mutane ba su tsaida tauhidi ba, Allah ya kauda kai, har annabin yana ciki, Allah ya tabarin wannan abubuwan suna samun su. A yaƙin Uhudu, manzo Allah an fasa masa kai, an cire masa haƙori, an jefa shi rami, akwai jini ya tsinke daga jikinsa har yana taɓa takalminsa. Akwai jinin da yake da kima da daraja a wajen Allah a duniya da ya kai jinin manzo Allah? Amma da mutane suka saki Allah, Allah ya bar irin wannan jinin ma ya zuba. Kake tsammanin a yau akwai wani jini mai kimar da Allah zai saurarawa? Wallahi in dai za a yi shirka, ba jinin da Allah zai ƙyale ba a zubar ba, sai an zubar ko na waye.
Haka mu dawo cikin hayyacinmu, musamman mutanen Kano, musamman mutanen Kano. Babu inda shirkan nan tafi yawa ake ɗaukar samfulinta kamar garin nan. Babu inda shirkan nan ake ɗaure mata gindi, ake kwaikwayonta daga dukkan sassan Najeriya irin garin nan. In bautar kaburburan shehunnai ne, daga Kano ake kwaikwayo, da sunan tawassuli da waliyai, da sunan komai. To abin da muke jin labari a nesa yau ya fara zuwa Kano. Kuma a zo ana ruɗarka ana cewa ne akwai addu'a waliyai. Kai ka kiyaye Allah. Addu'ar waliyai ta kai zamanin manzo Allah yana raye, yana cikin duniya? Abin da zaka karanta ka fahimta in kana da hankali, me ya jawo a zamanin Annabi aka shiga wannan halin? Shirka ce. Wani alkawari Allah ya ce zai yaye in an ɗauke? Shirka ce. In an ɗauke zai ɗauke. Allah maɗaukakin sarki ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka nisanta mu daga shirka. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.